ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a yammacin ranar 6 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2021 ta miladiya. Yau za mu tashi darasi na 17 a cikin karatun tafsirin Suratu Yunus da muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Kuma wannan shine darasinmu na ƙarshe a Suratu Yunus insha Allah. Amin. Aya ta 104. Ahsant.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من المنظرين.
من الظالمين. ولا sake karanta ayar. من الظالمين. Akan a sake karanta ayar.
ولا تدع من دون الله ولا تدع من دون الله ولا تكونن من ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Na'am, hasbuk. Allah jalla wa ala ya ce, qul ya ayyuhan nas, ce ne ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kun kasance a cikin shakka cikin addini na, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, to ba zan bauta ma abin abu waɗanda kuke bauta ma ba, ba Allah ba, walakin a'budullah, sai dai ni zan bauta ma Allah, alladhi yatawaffakum, wannan wanda yake karɓan rayukanku, wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umarce ni in kasance cikin muminai, wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, an umarce ni cewar ka tsayar da fuskarka akan addini miƙaƙƙe batotar, wala takunanna minal mushrikin, kada ka kasance ko kaɗan daga cikin mushrikai, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, kuma kada ka bauta ma wanda ba Allah ba abinda ba zai amfani, baya amfanarka ba kuma ya cutar da kai. Fa in fa'alta, idan da za a kaddara kayi haka, fa innaka idan min adh-dhalimin, to kai a yayin nan in har kai haka din ka zamanto haƙiƙa daga cikin azzalimai. Wannan ayat ta farko, qul ya ayyuhan nas, ma'anarta Haɗe take da ma'anar qulin zuru ma za fi samawati wal ard, ce ne ku duba abubuwan da ke cikin sammai da ƙasa. Wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, an qaumin la yu'minun. Amma ayoyi da gargaɗi baya wadatarwa ga mutane waɗanda ba sa imani. Wato sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya biyar da wannan umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ya kira mutane da cewar, wato bayan bayanin ayoyi sun gabata da kuma cewa waɗannan ayoyi ayoyi ne bayyanannu wanda suke tabbatar da inganci da gaskiyar wannan addini na musulunci. Saboda haka sai aka ce Allah ta'ala sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ku mutane, in kun kasance kuna shakka a cikin addini na, wato bayan wannan umarni na tadabburi da duba, duba kamar yadda muka ce duba na ido da duba na zuciya akan abin da ke cikin sammai da ƙasa, kuma bayan gargaɗi, duk da haka ba su yi imani ba, to wannan sai aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa to shi dai ba zai bauta ma abin da suke bauta ma ba, ba Allah ba, sai dai zai bauta ma Allah. Wannan wato Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a nan cewa ba abin da yake sanya masu kafirce ma annabi sallallahu alaihi wasallam su kafirce masa illa kangara, amma ba wai don cewar wato akwai shakka a cikin zukatansu ba. To in ma har a kaddara akwai shakka, to wannan shakkar ba za ta hana shi shi ya bi addinin da ba za ta hana shi shi ya rinka bautar Allah ba. Zai tsaya akan bautar Allah, kuma ba zai bauta ma wanda suke bauta ma ba, ba Allah ba. Ayoyi da hujjoji ba su ne za su sanya mutane su imani ba, saboda akwai kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, wanda kalmomin Ubangijinka suka tabbata, kalmar Ubangijinka ta tabbata akan su, ba za su yi imani ba. Domin akwai son zuciya, akwai son rai, akwai girman kai, akwai ƙyashi, akwai gaba, akwai abubuwa da dama da za su sa mutum ya take gaskiya. Ya san gaskiyar ce amma ba zai yi ba. Ya san gaskiyar ce amma ba zai karɓa ba. Kamar yadda Abu Jahal da aka je aka ce masa, yanzu kai kana ganin abin da Muhammad yake faɗa ƙarya yake yi? Shi ne yake cewa a'a, mu ba ma ƙaryata shi, muna ƙaryata abin da ya zo da shi ne. Mun kasance da mu da Banu Abdul Muttalib muna gasa da juna, har sai da muka zo muka yi kunnen doki da juna. Sai suka zo suka ce to mu muna da annabi, ya za mu kamo su? Wallahi ba za mu yi imani da shi ba. To irin waɗannan hijabai da suke zuwa suke hana mutane imani suna da yawa. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane. Mutane abin da ake nufi a nan ummatu da'awa, waɗanda aka umarce shi ya kira su tun daga zamaninsa har Allah ya naɗa ƙasa. Wannan kiran gare su aka fuskantar. Na farko a kansu kuma su ne kafiran Ƙuraishu na Makka, domin hadda su ne ma a kan gaba da aka so mai musu mukhataba da wannan. Amma wannan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarce shi kira dukkan mutane, dukkan wani wanda yake da shakka akan musulunci. To wannan shine magana wadda take kat, cewa shakkarsa ba za ta hana, ba za ta sanya shi annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai su bar bayyanar da suke akai ba domin shakkan mai shakka. Kamar yadda Imam Malik da wani ɗan bid'a ya zo zai yi munazara da shi, zai jayayya da shi, sai ce ka gani akan yaƙini nake a cikin addini na, kai ko akan shakka kake, tafi wajen mai shakka kamar ka, ka je kai masa, ka je kai mujadala da shi, amma ni akan yaƙini nake. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam a cewar idan suna shakka akan asalin musulunci, cewa shakkin min dini, wato shakka da yake zuwa daga addini na, wato cewar wato shakka Da take sanya su su shakka dalilin addinin, wato dalilin addini na, ma'ana shakka da take rataya da gaskiyar addini na. Wato in kuna shakka akan gaskiya da ingancin addini na, to wannan shine jawabi. Jawabi shine, wannan shine jawabin sharaɗin. Wato ni akan yaƙini nake akan cewa ku addininku ɓatacce ne, ku shakka kuke yi akan ingancin na addinin, ni ko yaƙini nake da shi akan cewa addininku addinin banza ne. Kaga akwai bambanci tsakanin biyu. Shi yasa sai shi ya yanke fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, bai ma fara faɗan wato walakin a'budullaha ba, sai da ya faɗi fala'a, domin maƙsudin shine korewar ingancin addininsu bisa yaƙini. Ya ce ba zan bauta ma waɗanda kuke bauta ma ba, ba Allah ba. Wannan kuma kamar wato wannan ma'ana ita ce ma'anar da ta zo a cikin suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'budu, la a'budu ma ta'budun. Ka ce ya ku taron kafirai, ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba. To sannan Allah ta'ala ya ce walakin a'budullah, sai dai zan bauta ma Allah, ni zan bauta ma Allah allazi yatawaffaku, wanda yake ɗaukan rayukanku. To hikimar wato zaɓar wannan sifa allazi sila ta zamanto ya tawaffakum a cikin sifofin Allah, aka zaɓi sifar wato ɗaukan rayuka, aka zaɓi sifar ɗaukan rayuka domin wato a tunatar da su. Wa'azi ne, wa'azi ne, saboda mutuwa a tsoro ce, kuma kowa idan aka yi masa batun mutuwa ɗagawarsa za ta ragu. To kuma wanda duk aka gaya masa addinin musulunci, wanda duk aka ce masa ya duba ayoyin sama da ƙasa, zai kuma ya ga ayoyin, to abin da zai hana shi imani ɗagawa ce. To daga cikin abin da yake maganin ɗagawa wato tsoratarwa, babu kuma abin da yake tsoratar da ɗan adam a rayuwar nan ta duniya irin mutuwa. Mutuwa a bar tsoro ce. Da muna yaran aka ce an yi mutuwa a gida, gidan ba a shiga, ba a zuwa gidan. Yanzu ne ma dai abubuwa suka canza, amma da a yaran aka yi mutuwa a gida ba a shiga gidan, gani ake tana nan, kana shiga za ka haɗu da ita. Mutuwa a bar tsoro ce. Da kuma wato a ta'aridi ga mushrikai da cewar gumakansu fa su kansu ba sa da'awar cewa gumakansu su ne suke kashewa in an mutu. Sun san ba gunki, ba Lata ko Uzza ko Hubal shine yake ɗaukan rai ba. Saboda haka shi wannan sifar ita tafi dacewa, ta ƙunshi wa'azi kuma ta ƙunshi sanya su abin da za su yi tunani, wanda yake kashe ku, wanda yake ɗaukan rayukanku. Haka ne fa, wanda yake ɗaukan rayuka ai babu kamarsa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zan bauta ma. To duk da haka suna shakkar, amma ba a ƙi a yi musu wa'azi ba. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umarce ni in kasance a cikin muminai. Wato an umarce ni da in kasance, ba a ce an umarce ni in kasance mumini ba, sai aka ce an umarce ni in kasance a cikin muminai. Wato a cikin dukkan inda aka ga mumini mai sifantuwa da sifar imani, to in kasance tare da su nake. A cikin wannan wato akwai a bayyana ɗaukakar muminai da kuma girmama sha'aninsu. Akwai sharufta, ɗaukaka da daraja da martaba ga muminai. Tun daga shi aka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce ni in kasance cikin muminai. Muminai kuma wanda ake nufi, ana nufin masu imani da Allah da mala'ikunsa da Alƙur'ani da sauran littattafai da annabawa da kuma ƙaddara, kamar yadda yake a sifar imani. Wato dai waɗanda suka sifantu da sifar musulunci, an umarce ni da in kasance a cikinsu. To saboda haka ta yaya za ka kyamata ka kasance kana tare da muminai? Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce an umarci, an ce ya ce an umarce ni in zamanto cikin muminai. Shi yasa ka guji kasancewa cikin waɗanda ba muminai ba a cikin kowace harka, a cikin kowace harka. Yana daga cikin Abinda malamai suka karhanta, wato musulmi ya je ɗakin bautar waɗanda ba musulmi ba, ko domin ɗaura aure, ko domin jana'iza, ko domin wata munasaba, mutum ya shiga har shi ma kaga ya cire tagiya kamar yadda suke yi. Saboda wannan fushin Allah yana sauka a wajen, kamar yadda aka ruwaito daga wani daga cikin magabata. To ka shiga cikin, an ce ka kasance cikin muminai, ka zo cikin waɗanda ba muminai ba. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah yake ce, Allah ya ce masa ka ce an umarce ni in kasance cikin muminai. Saboda haka muminai su ne suke da izza, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Buwaya tana ga Allah da manzansa da kuma muminai, komai talaucinsu, komai rashinsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku neme ni a cikin fakiranku, ku neme ni a cikin fakiranku, a cikin talakawanku, talakawan muminai, saboda su ne wato masu gaskiyar imani. To amma yanzu kaga irin ibtila'in da muka samu, sai ka ga mutum ya yi masallaci, sai dai kawai da wuya ka ga fakiri a ciki, saboda idan ya je zai shiga za ce malam ina za ka? To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme ni a cikin fuqara ɗinku. Saboda haka ba ƙaramin arziki ba ne sallar jam'in nan da muke zuwa muke cakuduwa da bayin Allah iri-iri. Baka san wanda idan aka yi sallah aka ce ihdinas siratal mustaqim ya ce amin, zai zamanto wanda Allah Maɗaukakin sarki baya raddin addu'arsa ne ba. Shikenan sai ka samu arziki har abada, har abada ka zamanto ka zama akan siratul mustaqim. Saboda haka kada wannan mu wato mu kula da wannan izzar da Allah ya ba mu masu imani, izza da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu masu imani. Kuma wannan duk mai imani zai shiga ciki, ba a ce wai wanda yake ba fakiri ba shi ba mumini ba ne, shi ma mumini ne. Amma saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala da ya ce ku neme ni a cikin fuqara, da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Sababin nuzul din wannan ayar akan fuqara'ul muhajirin ne, wanda ake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe ya zo ya majalisi daban na waɗanda suke manya-manya masu cika ido. Su kuma waɗannan in sun zo sai a tashi sai a tashe su. Allah Maɗaukakin sarki ce ka haƙurtar da kanka tare da waɗanda suke kiran ubangijinsu da safe da yamma. To sannan Allah kuma ya ce wa an aqim wajhaka, wa an aqim wajhaka. Wannan wa an ɗin nan wato akwai taujihi da dama na malamai, saboda an almasdariya ta shiga cikin fi'il al'amr, zahirinta an almasdariya ce. To shi yasa waɗansu kamar Ibnu Ashur ya kaddara cewa waw ɗin nan bi ma'ana wa umirtu bi an aqim wajhaka, ba mai ɗauke ta a masdar, kuma an umarce ni bi qiya, wato wa umirtu an aqim ay qiyama wajhika, an umarce ni tsayar da fuskarka akan addini. Nan addini da ake nufi addin al nan lil ahadiyya, wato addinin nan dai wanda kake a kansa. Sai aka faɗi sifarsa hanifan, halin kasancewarsa batotar. Alhanif, asalin ma'anar hanif wato shine karkatacce. Ana ce ma wanda, ana ce ma gwami mai cassa, ana ce masa ahnaf. Ahnaf saboda wato yana da alhanaf, ai wato karkata a kafafunsa. To ma'anar hanif karkatacce, wato addini ba wai addinin ya karkace ba, a'a ya karkace ga barin dukkan kafirci da barna, shine ma'anar alhanif. To kuma waɗansu suna ba shi ɗaya fassara sai su ce miƙaƙƙe, ai almustaqim, batotar. Saboda al'ahnaf ana ce masa almustaqim, mai cassa sai a ce masa miƙaƙƙe, tafa'ul, wato ana fata kafarsa ta miƙe. Saboda haka sai wannan duk ma'anar biyu yana daga cikin wato wadatar Alƙur'ani wajen ma'ana. Wato dukkan ma'anonin biyu Ingantattu ne na ma'anar al-ahnaf, na ma'anar al-hanaf, wato ka miƙar da kanka, ka miƙar da fuskarka akan addini mustaqiman, batotar, a bisa ma'anar cewar at-tafa'ul, ana tafa'uli da al-hanaf, cewa karkatar ana fata za ta miƙe. To sai aka sifanta me aka sifanta wannan sifar ta alhanaf da miƙewa. Ma'anar miƙewar addinin shine a miƙewa akan tafarkin tauhidi, tauhidin Annabi Ibrahim. Shi yasa aka sifanta shi da addininsa ko shi ake faɗa a millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim wanda yake batotar miƙaƙƙe. Haka kuma saboda haka miƙaƙƙe ne ma'ana akan tauhidi, sannan kuma karkatacce ne ga barin shirka da kafirci da barna. Babu wani abu na shirka a cikin musulunci. Babu addinin da yake kyamatar shirka irin musulunci. Shi yasa Allah ji kan malamin mu Sheikh Zarban, littafinsa da yayi Himayatul Rasuli sallallahu alaihi wasallam Himal Aqida, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsare shingen aqida batutar aqida ingantacciya, yanda ya tsare shingenta, yanda aka tsayar da tauhidi. To addinin musulunci ya fi komai karkata ga barin shirka. Yahudawa suna tutiyar cewa addininsu addinin tauhidi ne, ba sa wani abu na gurgubin shirka, amma ba za ka taɓa kamanta abin da suke a kai na tauhidi ba da abin da musulunci yake a kai. Tunda tauhidin nasu idan ka zo babul asma'i was sifat, nan za ka ga kwamacala. Su ce Allah yana kuka in bani Isra'il suna shan wahala. Wai kuka Allah yake in ya ga ana azabtar da bani Isra'il, ga zaɓaɓɓunsa, amma ya yarda ya ƙaddara musu ai musu azaba, saboda haka wannan abin baya so, har kuka yake. Wannan ne za a ce suna da tauhidi. Shi yasa ai dan uwa Dr. Abubakar Birnin Kudu risalarsa ta doktora akan wato aƙidojin Yahudawa kan Allah da sifofinsa a cikin At-Talmud, ya fi fitar da duk irin wannan ƙazantar. Saboda haka babu addini da yake hanif, karkatacce ga barin wani gurgubin shirka ko kafirci ko barna irin addinin musulunci. Babu karkatar kafirci komai kankantarsa in ka zo babin annabci. Dukkan annabawa suna da girma maɗaukaki. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, kada ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Ku ji kissarsa akan cewar wato idh kharaja mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi. Ku ɗauki wannan fanada, kar ku ɗauka kan cewa wannan wani tawaya ne har ku fifita ni akan sa. Isa matuƙa wajen kiyaye wato martabar annabci. To haka nan dukkan waɗansu abubuwa na imani zaka samu addinin musulunci a kansa yake batotar, kuma ya karkace ga wani gurgubin kafirci. An ce aqim wajhaka, fuska, tsayar da fuskarka. Fuska, ma'anar abin da ake nufi da fuska a nan nufi, saboda duk wanda yake nufin abu zaka ga ya tsayar da fuskarsa akan wannan abu. Amma asali abin da ake nufi ba wai kawai a zahiri a ce wai kai kana a zahiri ka nuna ba, a'a, a cikin zuciyarka da nufinka, ka tsayar da nufinka akan addini wanda yake batotar miƙaƙƙe. Wala takunanna minal mushrikin, kuma kar ka kasance a cikin mushrikai. Wato kar ka kasance a cikin mushrikai. Wannan wato ƙarfafa wato aikin da aka hana shi ne, wato hani ne da yake ƙarfafa ma'anar umarnin. Ka tsayar da kanka akan, ka tsayar da fuskarka akan addini miƙaƙƙe, kuma kar ka zamanto cikin mushrikai. Kar ka zamanto cikin mushrikai takidi ne wannan, ai hani ne ko? To hani ne da yake ƙarfafa umarnin da aka ce wa an aqim wajhaka, ka tsayar da fuskarka. Duk da tsayar da fuska ya ƙunshi hani akan wato kada kai addini wanda yake wato karkata ya zuwa ga shirka, amma sai aka yi tansisi a kansa, saboda at-tansis, nassi akan abu, ya fi ƙarfi bisa a fahimci abu. Kaga za a fahimci in a cikin in aka ce wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, da fahimta ake cewa to kuma kada karkata ya zuwa ga shirka. A fahimta ne ake yin wannan.
Amma da aka yi nassi aka yi aka ce kuma kada ka zamanto a cikin mushrikai, aka ƙarfafa wannan da nunu taukid, wato kada ka zamanto a kowane hali na halaye a cikin mushrikai. Wato duk inda aka ce akwai mushrikanci, akwai masu sifantuwa da wannan sifar da za a kira su mushrikai, to kai ka a same ka tare da waɗannan. Wannan isa matuƙa ne wajen barranta daga shirka da mushrikai. To sannan kuma Allah ta'ala ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk. Wannan atfi ne akan wala takunanna minal mushrikin, kada ka kasance a cikin mushrikai. To sai kuma aka ce masa kada ka bauta ma wanda ba Allah ba abin da ba zai amfani, baya amfanar ka, baya cutar da kai, baya amfanar ka, baya cutar da kai. Wato domin wannan shi wato wa'azi ne da ake muhataba da hankali, domin duk wanda yake da akallan tunani ya san cewa duk abin da baya amfanarwa baya cutarwa, to me zai sa ya bata lokacinsa a kansa? Abin da ba zai amfane ka ba kuma ba zai cutar da kai ba. Kuma wannan ita ce sifar gumaka. Sifar gumaka kenan ta haƙiƙa. Za a iya cewa kamar waɗansu waɗanda suke bauta aljanu suna da itikadi akan cewa suna amfanarwa suna cutarwa, saboda sun ga shan inna da wane ne sai su ce aljani ne ko ya hau wani ya hawa ne aka yi wannan. To amma wannan da in aka hada da sauran wurare da ya zo a cikin Alkur'ani da kan cewar a wato dukkan wanda ake bauta ma ba Allah ba, ba shi da ikon cutarwa, ba shi da ikon amfanarwa, aka yi takririn wannan ka yadda. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratu Zumar, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu al-mutawakkilun. Yayi Allah ya ce da zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, da za su ce Allah ne. To kaga kenan shine kaɗai yake da halitta ko a wajen su. To zai ce ku bani labarin idan Allah ya nufe ni da wata cuta, hal hunna kashifatu dhurri, za su kwaranye wannan cutar, za su yaye ta? Ko kuma ya nufe ni da wata rahama, za su riƙe wannan rahamar su hana ni zuwa, su hana ta zuwa gare ni? Wato shi ma da suka ce inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu Allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun, da ƙalubale. To wannan haka tafarkin annabawa ya gada, cewar wato a cikin rayuwa muna gani a cikin rayuwa. To shine Allah ya ce fa in fa'alta, idan ka aikata haka, wato in ka aikata wato bauta da wannan Allah abin da ba zai amfane ka ba, zai cutar da kai, azzalumai. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. To wanda wato an yi wahayi gare ka da wanda suke gabaninka, inda za a kaddara kayi shirka to aikinka gabaki ɗaya zai ɓaci. To kaga annabi aka gaya ma wannan sallallahu alaihi wasallam, amma an san ba zai ba, amma bisa takdiri, domin duk wanda yake koma bayansa ya sani idan shi kansa an ce masa ga makomar wanda ya yi shirka, to yaya kuma ga waninsa, ya kuma ga waninsa. To wannan ma'ana ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake takririn ta, kamar yadda zamu gani a cikin ayar da za ta zo nan gaba. Allah ta'ala ya ce
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya dora maka wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu mai yaye wannan cutar Babu mai yayewa ga wannan cutar illa hu, sai shi. Wa in yuridka bi khair, in ya nufe ka da wani alheri, fala radda li fadli, babu mai juyarwa ga falalarsa. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi, yana samar da falalar tasa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa huwa al-ghafurur rahim, kuma shine mai yawan gafara, mai tsananin jin kai. Wato ad-durru, abin da ake nufi da wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, kaga nan ta zo na kira ce fi siyaqin nafi. Wato in Allah ya dora maka wata cuta, komai kankantarta, ko ma wace irin cuta ce, komai girmanta, komai kankantarta, tabbatar da cewa cuta Allah Maɗaukakin sarki shine ke dora ma wanda ya so. Abinda ake nufi da ad-durr, kamar yadda Ibn Atiyya ya ce, shine duk abin da mutum yake ki fi malihi au fi badanihi, a dukiyarsa ko a jikinsa, a dukiyarsa ko a jikinsa. Talauci zurru ne, rashin lafiya zurru ne. Shi yasa masattumul ba'sa wad-darra wa zulzilu. Ad-darra shine jam'in durr. To su ne a cututtuka, talauci da rashin lafiya da sauransu. To idan Allah ya dora maka wannan, fala kashifa lahu illa hu, bab mai yaye shi sai kai, sai shi. To su sun san, dukkan mushriki ya san da wannan, tunda idan cutar tai cutar, an kira wanda za a kirawo, an kira, to kuma ba abin da za a yi sai kuma a koma wajen Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid. Haka Allah ya ce lokacin da tsanani yayi tsanani na cikin teku. Sannan ya ce wa in yuridka bi khair, idan kuma ya nufe ka da alheri, nan bai ma nufinka kawai yayi da alheri, alherin bai zo ba fa, nufi yayi, to babu mai kau da shi. Bai ma zo ba, ba mai kau da shi. Saboda haka kaga dole sai ya zo kenan ko, tunda ba mai kau da shi, ya nufe shi. Kun ga duk da yake a Suratul An'am ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Fala radda li fadli, bab mai kawar da falalarsa. Ishara ga cewa alheri da Allah yake nufa ga bayinsa wato daga falalarsa ne, ba dan sun cancanta ba ne, daga falalarsa ne, falala ce yake musu. Shi yasa ya ce yusibu bihi man yasha'u min ibadi, yana samar da shi ga wanda ya so daga cikin ba, yana bayar da shi, yana taba, wato yana samar da falalar tasa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa huwa al-ghafurur rahim, shine mai yawan gafara mai jin kai. Munasabar ambaton waɗannan sifofi shine cewa gafararsa ta sa duk takasirin ɗan adam da zunubansa, wannan ba zai hana Allah ya nufe shi da alheri ba, saboda shi al-ghafur ne. Saboda haka kada ka taɓa mummunan zato da shi. Ka ce kayi wannan, ka tuba ka koma, kayi tuban muzuru, ka sake tuban muzuru, ka ce ba abin da zai zo maka. A'a, wa huwa al-ghafurur rahim yusibu bi rahmati, yusibu bihi man yasha'u min ibadi, yana samar da shi ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa huwa al-ghafurur rahim, kuma ar-rahim mai jin kai ne, saboda jin kai shine nufin ihsani. Shi Allah mai son kyautatawa ne, mai son yayi ihsani ne. Ka taba ganin mai son ihsani a cikin mutane? Ka gani akwai wani wanda shi jin daɗin sa yayi kyauta, jin daɗin sa yayi kyauta. To walillahi al-masalul a'la. To shi Allah ba abin da shi Allah ihsani yake so, sifa ce qa'ima bi zatihi. Kuma har ma ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi, rahmata ta riga fushina. Saboda haka ma'ana wato san ihsanin da yake so yayi ya riga zuwa akan azabar da zai ma wanda ya cancanci masa azaba. Saboda sanyin ihsani ya riga kafin fushin ya zo, sai ihsanin ya afku. Saboda fushin ba zai zo ba, saboda ihsani ya riga shi, rahama ta riga shi. To shine wato munasabar ambaton waɗannan sifofi. To kun ga wannan ma'ana ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi ibn Abbas a cikin hadisin ihfazillah yahfazka. Yace wa'lam annahu ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak.
Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ibn Abbas, kun ga dan ƙaramin yaro, amma ya karanta masa wannan kalmomi masu tsada dan a tayar da yaro akan tauhidi. Yace ka sani da al'umma za su haɗu ga baki ɗaya su amfanar da kai da wani abu, ba su amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Da za su haɗu su cuce ka da wani abu, ba za su cuce ka da wani abu ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta a kanka zai same ka. An ɗauke alƙaluman da suka rubuta duk abin da zai faru, kuma takaddun da aka rubutun a kai sun bushe. Ma'ana Allah ya riga ya gama hukuntawa. To kaga sanin wannan shine a tauhidi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ya faɗa masa wannan domin ya zamanto shi ma yana daga cikin jumlar kada ka kira, kada ka bauta ma wanda ba Allah ba, abinda ba zai amfane ka ba, ba zai cuce ka ba. Domin idan ya ɗora maka cuta ba mai yayewa sai shi. Saboda haka dan me zaka kira wani, dan me zaka bauta ma wani? To sannan Allah ta'ala ya ce,
يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Allah ya ce, qul ya ayyuhan nas, ce ne ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, haƙiƙa gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu to ya shiryu ne dan amfanin kansa, dan kansa. Wa man dalla, wanda ya bace, fa inna ma yadhillu alaiha, to yana bacewa ne akan kansa yake yi ma. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ni bi wakil, wa ma ana alaikum bi wakil, ni ba wakili ne akan ku ba, ma'ana ni ba mai gadi ne akan ku ba, ni ba mai tsayawa ne akan ku har sai kun bi ba, ni ba mai tsayawa ne akan ku har sai kun shiryu ba. Wannan shi ma zai wato kamar wannan rufe surar ne ga baki ɗaya, cewa surar ta zo ta tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar Alkur'ani, cewa ba ƙirƙirarsa ba ne, sauka ne daga Allah, Allah ne ya saukar da shi. To sai kamar wannan aya ta zo ta tattara duk wa'azin da aka yi a cikin surar a cikin wannan. Ka ce ya ku mutane, wannan ya haɗa dukkan mutane, ummatu da'awa, duk wanda Alkur'ani, li unzirakum bihi wa man balagh, in gargaɗe ku da Alkur'ani da kuma duk wanda Alkur'ani ya kai gare shi ya shiga cikin annas. Gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Gaskiyan nan da ake nufi shine shi manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shi Alkur'ani, ko kuma shi addinin, duk dai ma'anar ɗaya ce. Aka ce min rabbikum, daga Ubangijinku ya ku mutane. Saboda haka yayin da aka ce abin nan da ya zo daga wajen Ubangijinku ne, rabbu, ar-rabbu fa shine wanda yake kula da wanda yake masa, wanda yake kula da marbubinsa, wanda yake kyautata shi, wanda yake tsara masa abin da zai kyautata shi. Saboda haka wannan zai sa wato kwadaitarwa ne kan ku karɓi wannan gaskiya daga Ubangijinku take, wanda ya halicce ku kuma yake kula da ku, shine ya aiko muku da wannan. Wani irin gata ne ya kai wannan, cewa Allah cikin kulawarsa da bani Adam ya saukan musu da abin da yake shine gaskiya, zai raba gardama a tsakaninsu, duk soyace-soyacen ransu da saɓanin da za su yi, wanda yake ɗabi'ar ɗan adam ne, ga abin da yake zai raba wannan gardamar shine gaskiya daga Ubangijinku. To don kar ku ɗauka cewar ƙoƙarin da ake yi kan a karɓi wannan gaskiyar ana yi ne domin wata manufa, sai Allah ta'ala ya ce faman ihtada, dan haka duk wanda ya shiryu, fali nafsihi, fa inna ma yahtadi li nafsi, yana shiryuwa ne domin amfanin kansa, kansa yake yi ma. Wa man dalla, wanda kuma ya bace, fa inna ma yadhillu alaiha, yana bacewa ne akan shi ma domin kansa. Wato ba zai wannan ba shi da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake isar da sako. Isarwa ba ita ce za ta sa cewar idan wanda ya shiryu ya shiryu wannan abin, wato idan wanda ya bata ya bata, Annabi zai cutu ba, ba zai cutu da komai ba.
Saboda haka ƙoƙarin isar da saƙo da yake yi ba yana isarwa ba ce don wata manufa sai don amfanin shi wanda ake kira, domin shiriyar amfaninsa ce. Batan ma wabalin batar da masifar batar a kansa za ta koma. Shine sai kuma aka ƙarfafa wannan ma'ana, Allah ta'ala ya ce wa ma'ana alaikum bi wakil, ni ba wato mai makiyayi ne, wato ni ba wakili ba ne, ni ba mai tsayuwa ne akan ku ba, akan cewar har sai kun wato har sai kun shiryu. Wato kada ku ɗauka, kada wanda ake kira su, kada mutane ga baki ɗaya, kuma wannan hidabi ne ga ummatu da'awa, duk mutane kada su taba ɗauka kan cewar kwaɗayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wajen kiran mutane ya zuwa ga addini yana yi ne domin amfanin kansa, ko kuma don ya ije wata cuta ga kansa, har wannan ya sanya su su rinka cewa to da sharaɗin cewa sai an yi kaza, da sharaɗin cewa sai ka zo mana da Allah da mala'iku suna tare, da sharaɗin sai ka mayar mana da dutsen Safa ya zamanto zinare, da sharaɗin sai ka yi kaza. Ai ba wani dan amfanin kansa ba ne. Hal ku shi yasa sai da suka kawo wannan, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana ya ce ya kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Sarki ya tabbata ga Ubangiji na, ni fa ban kasance ba illa dan adam mutum kuma manzo. Manzo ba shi da wannan, ballantana ku a sanya wannan sharaɗi din. Shi dai mai nasiha ne a gare su, mai isarwa ne akan abin da aka umarce shi da ya isar, abin da yake alherin gare su zai koma, kuma bujire masa su zai cutar, shi ba zai cutar da shi ba. Na'am, to sannan Allah ta'ala ya ce
ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wattabi ma yuha ilaik, kuma ka bi abin da ake wahayinsa zuwa gare ka. Mun ga ishara ga cewa wahayin da mustamir. Yayin da aka ce ba Allah ba zai daina wahayi gare shi ba sai rayuwarsa ta ƙare. Ka bi abin da ake yin wahayinsa gare ka. Shi kansa wannan wato ish'ari ne, sanarwa ne da kulawa ta musamman da Allah ta'ala ya ga manzansa wa bitali da mumine. Shi yasa yayin da ummu Sayyidina Abubakar ya je ya ce ma Sayyidina Umar, zo mu je mu ziyarci Ummu Aiman, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta. Suka je suka kai mata ziyara, suka gaishe ta, sai kuka da ta gansu. Sai suka ce mata, kukan me kike? Ai abinda Allah, abinda yake, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da shi a wajen Rafiqul A'la yafi, babu alheri ne a gare shi. Sai ta ce, ba wai ina kuka bane dan ban san cewar abin da yake wajen Allah ya fi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ina kuka ne cewa wahayi ya tsaya, wahayi ya tsaya. Saboda haka a ce ka bi abin da ake wahayinsa zuwa gare ka, to wannan kulawar da ba wanda ya samu sai sahabbai, su ne suka gani wahayin yana sauka. To kuma a cikin wannan akwai tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa waɗanda suke shakka a cikin addininka da aka ce kada in suna shakka ba za ka bauta musu ba, kai dai ka ci gaba da bautar, kai ka ci gaba da wato bin abin da ake wahayi zuwa gare ka. Wato shi addini ko da babu kowa da yake addini, kai ka tsaya ka yi shi, kai ka tsaya ka yi shi, domin a wajen Allah babu zancen mutuwar yawa kaka, babu zancen mutuwar yawa kaka. Walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Ba zai amfane ku ba a wannan rana yayin da kuka yi zalunci da shirka cewa kun yi tarayya a cikin azaba. Wai dan kun haɗu ana muku azaba, wannan ba zai amfane ku ba. Ku ce to ai shikenan, ai inna kullum fiha ko ina, wannan ba zai amfane ku ba. Azabar Allah ba irin wannan bace, ba kamar duniya bace. Ka san wani lokaci in aka ce an kai ka in an kai mutane kurkuku har sa an hana su fita, an wato an sa su cikin damuwa da sauransu, sai su yi wani abu wanda zai cire musu wannan damuwar, saboda suna ganin duk suna ciki. To ita azabar Allah ba haka take ba. Allah ne yake faɗa, Ba zai amfane ku ba yayin da kuka yi zalunci cewa kun yi tarayya a cikin azaba. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka addini ko kai kaɗai ne yi za ka yi. Shi kuma Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ba abin da ake wahayi zuwa gare ka, wasbir, kai haƙuri. Wasbir, wannan ishara ne akan cewa Allah zai taimake shi, nasara za ta zo. Hatta yahkum Allah, har sai Allah ya yi hukunci. Wato Allah zai yi hukunci, kuma hukuncin in Allah ya yi hukunci, tunda an ce masa ya yi haƙuri, Allah kuma aka ce zai yi hukunci, hukuncin gawa zai kasance? Ga salihin wa hukuncin zai kasance? Ga wanda aka ce ya haƙuri. Don wanda aka ce ya haƙuri, an zalunce shi, an zalunce shi. To tunda ku Allah ne, ka yi haƙuri har sai Allah ya hukunci, saboda wato tunda hukuncin Allah ne, shi ku Allah ba azzalimi ba ne. Shi yasa sai aka ce wa huwa khairul hakimi, shine fiyayyen masu hukunci, ya fi kowaɗanne masu hukunci alheri, mato ya fi kowa isa matuƙa wajen sadar da haƙƙi ga mai haƙƙi. Ba inna Allah la yazlimu mithqala dharra, Allah baya zalunta, baya tawaye, baya cutar da koda kwatankwacin ƙwayar zarra ne. Shine khairul hakimin din. Wato wannan da wal akhyariyya min al hakimin akhyariyatu wafa, akhairiyatu wafa al insaf fi i'ta'i al huquq. Abinda ake nufi da wato al akhyar, wato al khairiyya ɗin al akhyariyya ne, ai wa huwa akhyarul hakimi. Amma saboda sabo da yawan amfani da ita sai ake cire hamzar a ce khairul hakimi, amma af'alu tafdhil ne, wato shine mafi alherin masu hukunci, shine mafi alherin masu hukunci. Domin wannan kasance abin da ake nufi da mafi da fifikon alherinsa shine wajen cika adalci, wajen bayar da haƙƙi. Wannan kinaya ne akan Allah ta'ala zai yi uquba ga azzalimi, domin umarni da aka yi da a yi haƙuri yana nuna kan cewa wanda aka umarce shi da ya yi haƙuri ɗin an cuce shi. To saboda haka yayin da Allah ya ba da labari cewa shine khairul hakimin, wannan kamar nuni ne, hannu nuni ne Allah ta'ala yake yi da cewa fa Allah zai taimaki manzansa sallallahu alaihi wasallam da muminai akan waɗanda suka ƙaryata shi kuma suka yi girman kai gare shi. Wannan maganar kamar shine ya tattara gabaki ɗaya abin da surar ta kusa, musamman aka haɗa ta da ayar da ta gabace ta. Shine ainihin wato kun ga wato Alkur'ani haka yake gaskata a junansa. Wato ibada ka haɗa ta da tawakkali, ibada da tawakkali shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke bauta mu kuma gare ka muke neman taimako. To ita ce nan wattabi ma yuha ilaik, kaga ibada kenan, ka ba abin da ake wahayinsa zuwa gare ka. Wasbir, tawakkali, tawakkali. Domin menene as-sabr? Wato ka jure, ka jure kana sauraron zuwan taimakon Allah, hatta yahkum Allah, har sai Allah ya yi hukunci. To wannan yana daga cikin kuma kyautata zato ga Allah, cewa Allah zai yi hukunci. Allah zai yi hukunci, kuma wannan shine mabudin nasara. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da sallah da haƙuri. Kun ga sallah ita ce iyyaka na'budu, haƙuri kuma wa iyyaka nasta'in, shine dogaro ga Allah. Fa'budhu wa tawakkal alai, kamar yadda zai zo a cikin ƙarshen suratul Hud, fa'budhu wa tawakkal alai, ka bauta masa ka dogara gare shi. Dole sai an haɗa waɗannan abubuwan a guda biyu. Dole a yi bauta sannan a yi haƙuri, ana dogaro ga Allah akan neman taimakonsa akan bauta ɗin. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu albarkar wannan sura. Allah ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.